Wannan kare mai hikima da basira ya ɗauko wannan yaro a bakinsa, ya yi amfani da zanin da aka rufe wannan yaro ne, to sai ya cakumo sa da bakinsa. Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Da akwai wani kare da aka taɓa yi a cikin wani gari wanda ba a san ma na wane ne ba. Kawai dai kare ne da ake ganinsa yana yawo a cikin gari. Mutane ma suna tunanin karen ɓata ya yi ko kuma asalin mai shi ya mutu. Karen sunan shi Gwaska, ko kuma alal aƙalla haka mutane suke kiran shi da shi. Ya kasance yana yawo yana shinshine-shinshine, yana zuwa wurin mutane, idan zai gansu da abinci sai su kore shi, wasu ma su make sa. Kare ne wanda yake in dai ka kore shi sau ɗaya ya riga ya sani kwata-kwata ba zai ƙara waiwayo ka ba. Shi sa mutane ma suke tunanin kare ne mai hankali sosai. To amma duk da hankalinsa mutane ba sa son tsintaccen kare, don haka koran shi suke yi. Haka dai yake ƙoƙari dai yana samu da yana ɗan cin abubuwa haka, wani lokaci akan bola, wani lokaci idan an ɗan yadda wani abu. To da yake baƙo ne ma in ya haɗu da wasu karnuka rigima suke yi. Don haka wata rana ya biyo cikin kasuwa yana neman abin da zai ci bai samu ba. Don haka sai ƙoƙari ya fita daga cikin kasuwa ya biyo ta wani lungu yana ta tafiya yana shinshine-shinshine, yana shinshine-shinshine, yana fito da harshensa, sai ya karyo ta wani layi wani mutum yana zaune a kan tabarma, sai ya ɗauko abinci sai ya ba wa wannan kare. Domin ya ga karen yana ta kallonsa, yana kallon kwanon da mutumin ya gama cin abinci. Mutumin to ya rage shine sai ya kira karen nan ya bashi. Karen nan ya ji daɗi sosai da ya gama cinyewa ya waiwayo ya kalli wannan mutumi can dai sai ya ɗan tsaya can sai ya ci gaba da tafiyarsa. Ya kutso ta wata hanya ya kama tafiya yana ta bulayi a cikin gari bai san inda zai je ba. To haka dai wannan kare wato Gwaska ya ringa rayuwa a cikin wannan gari. Wani lokaci mutane su biyo sa da niyyar za su dake shi domin ya ɗan ɗaukan musu wani abu, shi kuma sai ya ruga da gudu. In kuma lokaci ya yi na ruwan sama sai ya samu wani wuri ya fake domin kada ruwa ya jiƙa shi. In dare ya yi haka yake ta ƙoƙari dai ya samo inda zai je ya kwanta. Yana ta rayuwa dai shi kaɗai kuma cikin wahala. Kasancewar babu mai shi kuma kasancewar shi sakakken kare ne wanda yake ta yawo shi kaɗai. Kuma abin da ke faruwa shine mutane ba sa wani ɗaukar dabbobi da muhimmanci, shi yasa babu wanda yake wani ƙoƙarin taimaka masa in banda wannan mutumin da ya bashi abincin nan ya ci. Babu wanda ya taɓa bashi abinci balantana ma ya samu ya ci. Sai dai ya ta tsince-tsincensa yana ta kame-kame har ya samu ya ci wani abu. Wata rana ya biyo ta wani hanya wurin wani kango, to ashe akwai 'yan daba a wurin, sai suka kama shi suka danne sa suka sa masa sarƙa a wuya, sai wannan kare wato ya zama nasu. A taƙaice dai sai suka ƙwace wannan kare. Babu yadda wannan kare ya iya sai dole ya ringa bin waƴannan mutane. Su kuma da yake 'yan daba ne suna ta buƙatar kare dama, kuma sai suka fahimci kare ne wanda yake natsatstse sannan kuma yana da hikima sosai. Don haka sai suka ɗan ringa bashi abinci sai ya kuma zauna tare da su na 'yan kwanaki haka. Sai wata rana suka yanke hukunci cewa za su kai shi can nesa domin su koya masa farauta. Akwai wani babban mafarauci mai gidansu a can wani gari nesa. Don haka sai suka yi ƙoƙarin su kai shi a wannan wuri domin a koya masa yadda zai iya yin farauta sosai. Da lokacin ya yi sai suka tattara wannan kare suka kawo wata mota wadda take kama a kori-kura amma tana da ƙofa a baya, sai suka sa shi a ciki. Sai dai ƙofar bayan motar ba wani ƙwari gare ta ba, sannan kuma akwai wani rami wanda yake iya zuro kansa yana kallon hanya. To haka dai suka miƙe wani dogon titi wanda yake babu ma motoci sosai a wannan titi. Suna ta tafiya, suna ta tafiya, shi kuma wannan kare ya samu yana ta kallon wannan hanya sosai yana gane hanya. Can wannan kare sai ya tsinke daga asalin igiyar da aka ɗan ɗaure shi da shi, sai yana ta kallon hanyar nan yana ƙoƙarin ya duro daga wannan wuri. Sai ɗan zuro ƙafarsa yana kallon dai wurin yana ta tunanin yadda zai yi, can sai ya daure ya duro daga kan wannan mota. A lokacin da ya tsalle ya duro a kan wannan mota, Sai ya samu ya miƙe wannan titi, ko juyowa bai ba ma ya kalli wannan mota. Kasancewar baya wani son wa'innan 'yan daba dama, saboda haka sai ya miƙe wannan titi yana ta tafiya shi kaɗai. To haka dai wannan kare Gwaska ya miƙe wannan titi yana ƙoƙarin ya je da inda zai je, domin shi kaɗai ya san inda zai je. Sai ya hangi wata mota wadda aka yi hatsari da ita. Allah cikin ikonsa, wasu ma'aurata ne da mace da namiji da kuma ɗansu guda ɗaya. Jariri ne, sun ajiye shi a baya, sai ya kasance sun samu hatsari na mota a wannan hanya. Sai dukansu suka mutu, da wannan mijin da kuma matar. Shi kuma karen nan sai ya doso wannan wurin a wannan lokacin. Irin titunan nan ne wanda ba mutane, sai kasance babu wanda ya ga wannan hatsari, balantana ma a je a kawo tallafi. To shi wannan jariri ya rayu, yana kuma bayan sit ne, ma'ana sit ɗin baya, kujerar baya, yana ma baccinsa kwata-kwata, bai ma san abin da ke faruwa ba. Don haka wannan kare da ya ga alamar kamar akwai warin mutum a cikin wannan motar, sai ɗan doshi wurin wannan mota yana leƙawa. Yaron kuma gashi nan yana ta bacci bai farka ba. Can kuma sai ya buɗe idonsa. Da ya buɗe idonsa yana ta kalle-kalle, sai ya ga kuma babu alama wani motsi, sannan kuma yana ɗan jin yunwa. Can sai fara motsi-motsi, yana ɗan wurƙil-wurƙil haka, yana mammotsa jikinsa, yana ƙoƙarin yin kuka. Can dai sai ya fashe da kuka ɗin. Wala Allah ko mamarsa za ta ji ta ba sa nono. To sai ya kasance kuma mamarsa bai sani ba cewa ta mutu. Wannan kare sai ya jiyo wannan yaro lokacin da wannan yaro yake kuka, sai ya zo kusa da dab da ƙofar wannan inda wannan yaro yake yana kallo. Kare ne mai hikima, ya san tabbas in yaro yana kuka akwai matsala, sannan kuma ya kula cewa iyayensa gaba ɗayansu sun mutu. Karen ya fahimci wannan lamarin sosai. To a don haka ne ma sai wannan kare ya yi hikima ya buɗe wannan ƙofa, domin karen na gaya muku ya kasance yana da hikima sosai. Kuma ƙofar ta ɗan molaƙe dama sanadiyyar hatsarin da aka samu. Yayin da wannan kare ya nasarar buɗe wannan ƙofa inda daidai wannan yaron yake, sai ya cakumo wannan yaro, domin yaron yana nannaɗe ne a wani zani wanda mahaifiyarsa ta lulluɓe sa da shi lokacin da su taho. Da haka sai ya cakumo wannan yaro da wannan zanin da bakinsa, ya fara tafiya da wannan yaro, yana ta tafiya yana ɗan sassarfa, yana tafiya yana ɗan tafiya a hankali, wani lokaci sai ya ɗan sassarfa. Yana ta dai tafiya dai, bai ma san inda zai je ba dai, kawai ya san cewa dai wannan yaro yana neman taimako. Sannan kuma wannan kare ya fahimci cewa in dai ya bar wannan yaro a wannan wurin, to yaron nan zai iya mutuwa. Don haka sai wannan kare ya miƙe hanyar nan yana ta neman hanya, domin kare na da wata baiwa, ya san kusan hanya gaskiya, ko kuma aƙalla dai ya san hanyar da zai ɓulla ya je gari. Don haka dai sai ya ci gaba da tafiya da wannan yaron, da yake yaron jariri ne ba shi da nauyi sosai, karen bai samu matsala wurin ɗauko sa ba. Wannan kare ya samu yana ta ƙetare hanyoyi har ma ya bar kan titi ya shigo cikin daji yana ɗan ƙoƙarin ƙetarawa. A daidai wannan lokaci ƙishirwa yake ji, sannan kuma ya tabbatar da cewa wannan yaro shi ma yana jin ƙishirwa. Kare ya kasance dabba ne mai jin zafi sosai, sannan kuma kare yana da baiwar nemo ruwa kusan duk inda yake, inda yana wuri insha Allahu kare zai iya gano inda ruwa yake. To a don haka ne ma a wannan karin sai ya doso inda ruwa yake, domin ya hangi ruwa ko kuma yana gane inda ruwan yake. Da ya kawo inda ruwan yake, sai ya tsaya a daidai bakin wannan ruwa, sai ya ɗan saki wannan zani wanda ya riƙe wannan yaro. Yaron sai ya ɗan kuɓuto kaɗan, sai ya faɗi a cikin wannan ruwa, ko kuma dai aƙalla gefen wannan ruwa. Ya san yadda ya yi ya faffallatsa wa wannan yaron ruwa har ruwa ya shiga bakin wannan yaron, wannan yaro ya samu ya sha ba tare da yaron ya shaƙe ba kuma. Al'amari ne na baiwan jariri da kuma baiwan kare da kuma iko na Ubangiji. Bayan wannan kare ya gama shayar da wannan yaro, ya kuma kanannaɗe shi a cikin wannan zanin, ya sa bakinsa ya ɗauka, sannan kuma ya doso wannan hanya, ma'ana dai sai ya bar wannan wuri inda wannan ruwa yake, bacin shi ma kansa ya sha ya ƙoshi kenan. Sai ya ɗauki wannan yaro yana tafiya da shi, yanzu kuma yana neman hanya wadda take ta gari, ma'ana yana so ya je gari kenan. A da ruwa yake nema, to amma yanzu hanya yake nema wanda zai je gari. Don haka sai ya miƙe yana ta tafiya, yana kukkutsawa, yana kuma amfani da baiwar da Allah ya bashi wurin gano hanya. To haka dai wannan kare ya ta tafiya da wannan yaro tsawon wani lokaci.
Kuma dama su karnuka da wasu nau'i na dabbobi shigensu sun kasance suna ɗaukar yaransu ne da baki, don haka wannan bai ba shi wahala ba. Sai yana ji kamar cewa ya ɗauko yaronsa ne da baki yana tafiya da wannan yaro. Da ya kai wani lokaci yana tafiya sai ya doso gefen gari, wata unguwa gefen gari, to sai ya shigo. Ikon Allah kuma sai ya kasance mutanen da suke wannan wurin ba su kula da wannan kare ba cewa ya ɗauko yaro. Kuma sai ya ringa bi hanyoyi wanda yake babu mutane sosai. Yadda ka san dai wannan kare dama baya son mutane su ƙwace wannan yaron daga bakinsa. Don haka sai ya ta tafiya yana kutsawa ta hanyoyin da yake ganin babu mutane sosai. Yana ta tafiya, wani wuri yana ɗan gudu, wani wuri yana ɗan sassarfa, har ya samu ya fara shiga cikin gari sosai, ma'ana birni sosai. Idan mutane suka kula, suka hango sa, suka yi magana ko kuma suka biyo sa, sai karen nan ya ruga da gudu, kusan dai baya so ya ba wannan mutanen. Ikon Allah, ko me yasa? Ko dai wannan kare yana da manufa ne? A taƙaice dai wannan kare yana da wata manufa a ransa. Don haka wannan kare sai ya ta tafiya yana kukkutsawa, yana karya kwanoni, yana gudun mutane kuma idan sun biyo shi. Yana ta tafiya, yana ta tafiya. Wannan kare ne kaɗai ya san inda yake tafiya wannan karen gaskiya. Domin a tsammanin mu tunda ya ga mutane zai saka ya ba wa mutane, to amma wannan karin kuma har yanzu bai ba wa kowa ba, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya. Can sai wannan kare ya karyo wata kwana wanda dama ya taɓa biyo wannan kwana. Can sai ya zo bakin wannan mutumin inda yake zaune, sai ya ajiye wa wannan mutumin wannan yaro. Idan ba ku manta ba, wannan mutumin ya taɓa taimakawa wannan kare da farko ya ba shi abinci, to sai karen ya fahimci cewa duk wani mai neman taimako ya kamata ya zo wurin wannan mutumin. Domin wannan mutumin shi ne ya taimaka masa wani lokaci, sai yake tunanin wannan yaro zai rayu idan ya zo wurin wannan mutumi. Kuma haka ne, wannan mutumin ya kasance mai kirki, sai dabba kuma ta fahimci cewa wannan kirkin da yake da ya kamata ya taimaka wannan yaro ma. Wannan mutumin ya ji daɗi sosai, sai ya kuma riƙe karen. Wannan karen sai ya riƙe karen sosai da sosai kuma ya ci gaba da bashi abinci. Mutane suka ji labarin wannan kare suka ta jinjina wannan kare. Wannan kare ya zamanto kamar wani sadauki ko kuma wani kare wanda ya nuna wata bajinta wadda ba za a taɓa mantawa da ita ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari. Da Allah in ka ji daɗin labarin nan ka danna mana like, sannan ka bar comment, sannan ka yi subscribing. Mun gode sosai, a saurare mu zuwa wani labari na gaba.